Sauraron wannan shiri, barkanmu da warhaka, madalla abokanan aiki. Kamar yadda aka sani, har yanzu muna tare da wato bazawari da muke tattauna irin matsalar ta raba shi da matar tasa, kuma wato mun ɗauko batu kamar yadda aka sani, za kuma mu ɗora daga inda muka tsaya. Suna na Baby Nice. Ga wanda yake so ya kira mu kai tsaye domin wato jin kaddararsa ko kuma ganganci, yakan iya kiran lambar waya 08165358751. Bawan Allah, a madadin masu sauraro da ragowar abokanan aiki, muna maka lale marhaban a cikin wannan shiri.
To, ina ansawa kuma ina kowa da kowa barka da wannan lokaci da kuma sauraron mu.
To, kamar yadda aka sani, a makon da ya gabata mun tsaya kace kana gaya mana irin badakalar da ake kwashewa kai da wannan mata taka. Wanda kuma kamar yadda kace lakabin labarin naka ya sunan shi?
Shine duk wanda ya auri mace dan yana tausayinta, to ƙarshe shi zai zama abin tausayi.
To kun ji fa maza da mata, wato lakabin labarin nashi. To masu sauraron mu sun tsaya a inda kake bayani da azumi kakan iya kawo duk abin da yake kamata a yi har zuwa bayan sallah. To mi waiwai mu da baya, dan masu sauraro sun ce na katse ka a wani guri, amma na katse ka ne saboda in ji wani labarin kafin zuwan wani. Ka yi maganar ta yi ikirarin kashe ka, wanda ka ce wannan ka ɗauko labari a taƙaice ka ba mu dalilin da ya sa ta yi attempting ɗin ko kuma ta ba take son ta kashe kaɗan.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To shine mu ji ya aka yi wajen lokacin da ta zo, ya aka ka gane kace ba kai bacci ba. Masu sauraro suna son su ji wannan magana.
Eh, gaskiya ne.
Na'am.
To, kasancewar kin san an ce wai sanin hali shine dalilin da yasa gaskiya lokacin da in muka samu matsala da ita, saboda sanin halinta, Allah ya mata wata iriyar zuciya ke ƙasashiya wacce ba ta da tausayi, kuma in ta faɗa abu da wahala ki ga bata yunƙurin aikata shi ba.
Na'am. To fa.
To saboda wannan dalilin yasa a wannan lokacin in na kwanta gaskiya ba na sakin jiki in bacci.
Ta taɓa faɗa kenan.
Ta taɓa faɗa ba so ɗaya ba so biyu ba, cewar idan na saki wallahi ita ce ajalina.
Ta ce me take cewa? Haka take faɗa.
Ƙwarai kuwa, ko kuma ta ce idan dai muna zaune da ita, to wata ran sai ta yi min abin da ban taɓa tunani ba.
To.
To a wannan lokacin wannan maganganun da take yi, to duk lokacin dole su bani tsoro.
Suna baka tsoro?
Mutumin da kake kwance da shi a ɗaki ɗaya, ai dole in yana target ɗinka dole ka ji tsoro, saboda baka san ta inda zai zo maka ba.
Sai ka ɗan canza shiri kai ma. Yana wannan ikirarin. Haka ne.
To kusan a wannan lokacin in muka samu matsala gaskiya bana sakin jikin in bacci, musamman ma in har na gaba ita ba ta yi baccin ba.
Ka yi bacci. In ka ga idan ta ƙyar.
Eh, to gaskiya bana to don haka wannan lokaci da na kwanta ban yi bacci ba.
To.
Kusan ina kwance haka duk wanda ya gani zai ce na yi bacci saboda na yawwa yawwa.
Rabi da rabi dai, amma dai kai.
To sai na ji
Lamu kai kenan ko fakare.
motsinta a kicin. To a daidai wannan lokacin kuma kusan 12n dare da wani abu, na san ba abin da zai kai ta kicin.
To. Kicin.
Eh, don in ma abinci ne ba a lalle ne a ce a lokacin yana kicin.
Yana kicin, ya kamata a ce a ɗaki yake in za a ce.
Yawwa, yawwa, yawwa. To tun da na ji motsinta a kicin, eh, lokacin ba ciki, lokacin ba ciki.
Lokacin da cikin ne ko ba ciki? To. Single take.
Eh, tun da na ji motsinta a kicin, to na fara tunanin in ma dai makami za ta ɗauko ko wani abu dai, na fara zama cikin shiri.
Na'am. Sai ka ce eh, bari ka shirya.
Eh, to dan da ina kwancen nan kawai tana ɗago labule kawai sai na tashi zaune. Sai na ganta tana ɓoye hannu a baya.
To.
Ina tashi ni kuma sai na kanta sai na cakume ta.
To.
Sai na ga ashe roba ce haka, irin kamar robar ruwa ɗin nan an ɗuro kananzir a cikinta.
To. Roba ruwa. A cikinta.
Eh, za ta abun nan.
Za a tattala maka.
Sai na ƙwace. To da na ƙwace ta ɗaga murya ta fara zage-zage haka tana abun nan da daddare 12n dare saura a lokacin.
Eh, zage-zage da daddare. Eh.
Wallahi a ranar ma haka muka kwana ba bacci.
Ba a yi bacci ba.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Ana tijara.
Don a wannan lokacin ba irin abubuwan da bata faɗa ba na abun nan wanda zai tunzura ni in yunƙurin yi mata wani abu ta fake da wannan, ni kuma ta yi min sharri.
Ka fake da wannan abun. Ta yi maka sharri.
Kin ga in bata ci ni da yaƙi ta wannan ɓangaren ba, za ta kai ni ta wancan ɓangaren.
Eh. Ka daure ka cije.
Ni kuma sai na daure na ƙi saurarar ta.
To ya kai ba kai baccin ba kai ma zama kai ko?
Ban yi bacci ba kuma ban tanka mata ba.
Kai ta yin abinci, to ita ta yi baccin?
Wallahi haka ne, haka ya za ta yi bacci?
Tana zaune.
Wallahi haka muka zauna, na ga miki a cikin azumi ne.
Eh, da azumi kun yi sahur?
Wallahi haka har aka daman ai ba magana sau, ni dai a guri na ba magana sau.
Ita fa.
Ita tana yin sahur ɗinta tunda tana dafa abincinta ta ajiye.
Eh, a haka tana masifa tana kwasa girki.
Ƙwarai kuwa, Ta gama masifar ta an yi, ni kafin a kiran sallah ma na fita.
To.
Tunda daman baccin ba wani bacci ne a kaina ba. Na fita ta yi sahur ɗinta ta abin nan, ni ko in je idan makwabta na ga da hali in musu magana su bani abincin sahur, in ba hali ma ni in yi azumi na ɗore.
Kai ka ɗore abin.
Ba abin ba ruwana.
Kuma abincin kai ka kawo gidan.
Wallahi ni na kawo.
Kuma kana ba da kuɗin cefa ne.
Wallahi ba abin da aka rasa.
Ba ka tauyewa.
Wa abin da aka rasa.
Ba wani ɗan abu da kake mata?
Bari ki ji.
To.
Wallahi zoɓon da za a sha tsawon azumi tun daga farkon azumi har ƙarshen sa, ba wai abinci ba. Zoɓo da duk wani abu Kayan yaji wannan da za a ci wani abu da shi, wallahi sai azumi ya ƙare ba mu ƙarar da barkonon da nake tanada ba.
Kayan haɗa irin lemo haka.
Allah. Saboda ni komai bana sayan kaɗan.
Ko ta ina
In ke gana sai abu kaɗan to ba ni da kuɗi ne. To haka nake, musamman kuma da azumi. To duk da wannan abubuwan ba su canza ba.
Amma misali, da kuka fara samun matsaloli irin wannan, ka taɓa yin tunanin ku zauna ku yi maslaha kai da ita bayan maslahar gida da ake zuwa a kai ƙararraki?
Wallahi haka suka ci gaba. Na'am.
Ka taɓa zauna da ita kai mata nasiha ta tuna irin soyayya da aka shafe ana yi?
Wallahi na zauna da baiwar Allah nan ɗai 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 ya kai sau uku. In zauna in mata magana, in gaya mata abubuwan da ya kamata mu yi. Zaman nan zaman ibada muke. Ba wai zama ne na nishaɗi ko jin daɗi dole sai na ji daɗi zan zauna ba. Zaman aure zaman ibada ne, ita ko ibada shine za ka yi ta ko da daɗi ko ba daɗi, babban abin da kake kallo ladan Allah.
Haka ne.
Babban abin da kake buri shiga aljanna.
Na'am.
Wannan shine kusan mafi girman abin da nake jan hankalinta a kansa. Idan kin ga wani abu na gaza, to ki tunanin na kuma cika a wani abun.
A wani abun a
Idan kuma wani abun na kase miki, to ki yi haƙuri ki tuna cewar ibada kike, in ban miki ba Allah zai miki.
Haka ne.
To kusan duk waɗannan abubuwan wallahi na sha gaya mata.
Amma duk ta kanta.
A lokuta da dama, Wani lokacin in na zauna ina gaya mata zaki ga kin san ku da sauraron wa'azi. A lokacin da kuna sauraron wa'azi wata ma hakkuka zaki ga tana yi, amma a lokacin da in kika riga mai wa'azin tashi to kin ban masa kayansa.
Kin ban masa.
In ya riga ki tashi to ya tafi da kayansa.
Amma ku iya cewa.
To haka.
To wannan dai faɗe gari dai gaskiya zan ce masu sauraro wannan ya faɗa ne, matan kuma suna jin ka, hatta mazan ma suna tare da mu.
To kin Gaskiya ne.
To.
To wallahi lokacin da waɗannan abubuwa suka ƙi ci suka ƙi cinyewa har aka samu wannan rabuwa. To babban abin da zai baki mamaki, kin ga yawanci in an rabu, ai ana ganin an rabu ne dan a huta. Ko Allah ma cewa yau in ya tafarraqa yughnillahu kullam min sa'ati.
Na'am.
Idan kuka rabu Allah sai ya azurta kowa da daidai shi.
Da daidai da shi.
Yawwa, kin ga kowa ya huta kenan.
Ya huta.
To ni gaskiya aka san haka ne.
Wato wasa farin girki.
Yawwa, saboda a lokacin da muka rabu muna da 'ya'ya biyu.
Da ita.
Ɗayan shekararsa 3.5 a lokacin, ɗayan kuma yana goye a lokacin, ba ma a yaye shi ba a wannan lokaci. To a wannan lokaci da muka rabu, kin ga dai ita ta nemi a yi sakin nan bisa ga tirsasa ni akan dole sai na yi saki.
Bayan kuma tun a baya ma iyayen Mahaifinka ya hana.
Yawwa. Yawwa. To
Kuma baka tuntuɓe shi ba karanta ba sakin?
Ai a lokacin shi kansa abin ya gama dagula masa tunani ya Duk inda za a yi maslaha a sulhunta ya an yi.
Saboda duk inda zai za a kai abin.
Dan mahaifiyarta ko a gabanta za ta ce mata ta yi haƙuri, ta ce ita ba za ta yi ba.
Ita mahaifiyar yarinya?
Mahaifiyarta ma ita kanta ba ma Kwarai kuwa, mahaifiyarta ta yi iya ƙoƙarinta, wallahi ba zan zalunce ta ba.
Eh, in ka je kana zuwa ka faɗa ki.
Allah ya sani ta yi iya ƙoƙarinta wajen mu zauna lafiya.
Amma ta ƙi.
Amma wallahi ita Ta ƙeƙashe zuciyarta, ba ruwanta da kowa.
Ta ƙiƙashe.
Duk wanda zai ba ta shawarar ta zauna ba shi ne masoyinta ba.
To wai in tambaye ka.
Na'am.
Lokacin da ka bata takardar ta je wajen abokin naka?
Ta je.
Sai da ta je.
Ai misalin 11 saura 10 da kusan 40 da wani abu na bata wannan takardar, amma da ta tafi ina jin sai bayan la'asar ta dawo.
Da ta tafi gidan
Da ta tafi gidan abokin nawa.
Wajen matar ta je ka bincika ko wajen sa ta je?
To ya zan in ce wajen matar ta je tun daga abin da yake faruwa da tsakaninsu a gidana ma bare a gidansa.
Eh, amma dai kai a ranka ka taɓa jin zargin cewa wani abu akwai wani kulli a ƙasa.
To aikin san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce mana duk inda mutum biyu suka mace da namiji suka haɗu na ukun su shedan ne.
To.
Kin ga ko ba zai yiwu ita ta kira shi, ita take ɗaukar waya fa ta kira shi, shi kuma ya zo, kuma su zauna su biyu, ni kuma ban sani ba kuma bana nan.
Shi kuma ya zo, kuma ba da sanin ka ba. Ba ɗaya ba, ba biyu ba uku.
Kuma ni in ce miki wai abu kaza ya faru, ni ban sani ba, amma dai na san dai ba waliye ba, ba mala'iku ba ne su, kuma abin ne ya faru ba su ɗaya ba su biyu ba, kuma har aka ce za a je a taka takanas a je gidansa.
Gaskiya. Eh. Amma je gidansa.
To kin gani? To kin gani?
Tafiya sai tafiya kenan. Mm.
To amma duk da haka ni wallahi ban taɓa kiran shi wannan abokin nawa na ce masa gashi gashi ko kuma a'a kai mace amana ne ko ban ɗauka ba. Amma mutanen ma da suka samu wannan labarin suke cewa me yasa baka kai shi ƙara, me yasa baka ɗau mataki ne?
Eh, irin.
Na ce a'a, idan na ɗau mataki kamar ina zargin matata ne.
Mm. Haka ne.
Ce don haka babu batun ɗaukar mataki.
Mm.
Ƙazantar da baka gani ba tsafta ce, abin da nake faɗa kenan.
Tsafta. Mm. Na.
Don haka ban taɓa ɗaga magana ba aka yi wannan ma maganar da ta faɗa cewar ko in hana ta ko in bar ta dole sai ta je, shine dalilin da ya sa na ce mata to tunda ba za ta fasa ba sai ta je.
Kai kuma zuciyarka ta yi zafi a kai.
Shine to kin ga kuma da na tashi duk da wannan abubuwan da suka faru, inda zuciyata zan biyewa in ana saki 1000 a lokacin zan yi.
Mm. Za ka rubuta mata.
To amma sai na danne zuciyata na rubuta ɗaya.
Ka bata.
Wallahi saki ɗayan nan shi na bata.
Mm.
Ta tafi. Lokacin da ta tafi muka zo ta ce ita, na ce to kin ga addinin musulunci ya ce a riƙe mace idan an sake ta sai ta yi idda. Ta ce ita ba gidan mahaifinta ba ne, ba za ta zauna.
Ba za ta zauna.
Da haka ba ta buƙatar komai na, ba ta buƙatar zama a gidana, ba ta buƙatar assistant ɗina, gidansu za ta tafi.
Mm.
Na ce to Allah ya sauka lafiya, Allah ya kiyaye. Ba kwana 4 ta dawo min da yaron babban.
Eh.
Da magariba ta ƙwanƙwasa min ƙofa kawai tana ina buɗewa ta tunkuɗo min shi da ƙullin kayansa a leda, ga ɗanka nan ba zan riƙe ma ɗa ba, ni ba baiwar ka bace.
Ta ce.
Na bayan ma in ya isa yayi zan kai shi gidanku.
To.
Na ce to shikenan. Na ɗau ɗana na riƙe, safiya ta na je na kai wa babanmu.
Mm.
Ta ci gaba da rainonsa. Bayan an samu watanni kafin ta yaye wancan ɗin, sai ta sa aka zo aka sace yaron.
Mm. Kamar ya?
Eh, to ta sa an zo an ɗauke shi, ban sani ba wanda suke hannunsa, babata kenan, wanda yaron yake hannunsu ba su sani ba.
Mm.
Kawai ta sa yaro ya fito kan layi yana wasa aka zo aka ɗauke shi.
Kawai zuwa ta turo wasu aka ɗauke shi.
To inda Allah ya taimaka lokacin wasu suna gani.
To sun ganta?
Eh, wacce ta zo ta ɗauka ɗin ba ita ta zo ta ɗauka ba, turowa ta.
Eh, eh.
Ai da aka gaya min na ce eh an san ta, na ce to ita ce ta turo, a rabu da ita.
Amma an san to ta ɗauka.
To ana haka kawai sai na ji abin nan, sai aka kawo min takardar Hizba, an kai ni Hizba ana ƙara ta, ana neman kuɗin ciyarwa.
To.
Daman da dalilin da ya sa aka ɗauke shi kenan. Na ce to shi kenan. Na ce to nawa ne aka yanka min kuɗi? Na ɗauka, na ce zan dinga bayarwa duk wata.
Mm.
Na fara ba da kuɗi sai aka zo aka ce yara ba su da lafiya.
To.
Sai na ce to ƙa'idar da muka a Hizba, a je a kai shi kemis ko a kai shi asibiti, abinda aka yi masa na magani a rubuta a kawo min, zan ba da kuɗin, ko kuma a kawo min kati in je in sai magani.
Asibiti. Mm. Ka je ka siyo magani.
Eh, sai to da aka da ta min waya ga yara ba su lafiya kaza kaza, sai na ce to ai haka. Sai ta je sai aka kai su, aka sai musu magani aka ba su, aka da abin da suke buƙata aka yi musu.
Mm.
Shikenan. Bayan kwana 5 da yin haka kawai sai ta dawo ta zo har gidana lokacin na yi aure, ta zo har gidana.
Ka yi sabon aure.
Eh, ai Allah ya taimake wallahi lokacin da na yi abin da muka rabu a wata 4 Allah ya azurta ni ne sabon aure.
Mm. Ikon Allah.
Yawwa. Lokacin ta zo har gidana ta ce
Ito da ka aura ɗin kana muradinta ko kuma dai ko Allah ne kata.
a ƙwarai kuwa, ba da ni ban ma san ta ba, daga baya muka haɗu.
Ita ma.
Eh, ƙwarai kuwa.
Kuma nan da nan aka yi abu aka
Eh, nan da nan kuma Allah ya kawo aka komai.
Mm, budurwa ce?
A'a, ba zawara ce.
Eh.
Ƙwarai kuwa. Allah ya kawo komai aka yi cikin sauƙi, a wata 4 na aure.
Mm.
To lokacin babban tashin hankalin shine auren da ne.
To.
Ma'ana tashin hankalin a wajenta.
A wajenta.
Tunda da ta yi bibiyar ko zan mai da ita, na ce gaskiya ba zan iya ba.
A da bibiya ga?
Wancan ƙwarai kuwa, wancan shekara 4 da na yi a cikin masifa, ni na san me na ci. Da haka ba zan yadda ƙwarai kuwa, ba zan yadda in ƙara tsoma hannuna a cikin ramin da aka sare ni a cikinsa ba.
Ba ci ba sha. Ga rashin bacci. Mm.
To tana jin na yi aure, to shikenan kuma ta wanke min hannu aka.
To.
Rashin mutuncin yau daban, na gobe daban, ta kira ni a waya ta zazzage ni. Ƙarshe ma take cewa ai dalilin ma da ya sa muka rabu da ita wai ƙanwarta na nema.
Daga ƙarshe kenan.
Ƙwarai kuwa.
To.
Daga baya haka ta zo ta ita duk waɗanda ta san sun san ni a cikin ko unguwar da muke, za ta zo ta ai dalilin da ya sa na rabu da ita kaza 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 shine ya faru, shine ya sa ta ce ba za ta iya zama da ni ba. Ƙarshe kuma kaza. To haka Wallahi to a wannan lokaci babban abin da ya fi ci min tuwo a ƙwarya shine mun rabu amma ban zauna lafiya.
Aka yi ta buga. Baka zauna lafiya ba, ka ce ta zo gida.
Dan bata ci gaba da bata daina kira na ta zazzage ni ba.
To kai me yasa ta kira ka sai ka ko yake akwai ƴaƴa suka yi tunanin ko uzurin yara ne.
To wani lokacin wani lokacin duk lokacin da ta kira ni, abin da nake ɗauka tun da yara na suna hannunta ko rashin lafiya, kin ga in na ƙi ɗagawa nan ma za a samu wata kafa ne da za a ce ai an kira ni na ƙi ɗagawa.
Suna hannunta. Eh, to amma an ka ɗaga a maimakon ka ji zancen wancan sai ka ji zagi.
Yawwa, sai zagi, ta zazzage ni, ta gaggawa min maganganu. Wani lokacin ma tana fara yin magana zan katse, sai ta turo min da ta sai irin waɗannan na zagi. To a wannan lokacin da ya haka muka shafe kusan tsawon lokaci kafin ta aure, dan a wannan lokacin da nake gaya miki na wannan sanadiyar wannan maganar maganin da ta kwana 5 da saya musu wannan maganin, ina koma kan labarin kenan. Kwana 5 da saya musu wannan maganin sai ga ta har gidana.
Ta zo.
Ta zo da kati guda biyu na asibiti.
Ka lokacin kayi auren.
Eh, ina falo a zaune sai ta miƙo min take cewa gashi ta kai yaran nan asibiti ne an rubuto musu magani. Na ce to ai na san dai magungunan da na sai musu kwana 5 da ta wuce ko abinci ne bai kamata a ce sun cinye shi.
Sun cinye.
Ce eh, ita wancan maganin ne bai mata ba. Don haka yanzu ga kati likita ya rubuto mata magunguna sai in bata kuɗi ta siya. Na ce ba zan iya baki kuɗi ba saboda a ƙa'idar da muka yi babu maganar ba da kuɗi.
A cikin gidanka ake wannan.
Eh, sabuwar amarya tana ji.
Sabuwar amarya tana Ta tsaya tana kallon ku.
Ya za ta yi da abin da ya fi ƙarfinta?
To fa.
To haka ta zo lokacin da ta sai ta ce min to tunda ba zan ba ta kuɗi ba, to za ta zube min ‘'ya'yana ta tafiyar ta, in na yi musu magani ta zo ta ɗauka. Na ce zube. Ta zube yara ta tafi. Na ɗauke su na je da su kemis aka duba su aka ba su magunguna muka dawo gida. Suka sha magani suka warke. Daman ɗayan zazzaɓi ne, ɗaya kuma ‘'yan ƙuraje ne haka a fuskar sa suka fito. Aka yi musu magani Allah ya ba su lafiya. To kafin su warke washe gari bayan na kai su kemis ɗin na dawo washe gari sai gashi ta zo za ta ga yara.
To.
To da a ce ganin yaran ne ba matsala.
Ba matsala haka ne.
To amma akwai abin da ta taho da shi a kulle.
To.
Saboda a lokacin ina gida na ji irin bugun nan na tashin hankali. Irin bugun ba fa da daddare ba ne, magariba da magariba fa.
Dun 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 ɗin nan. Eh. Eh, amma aka maka wani bugu.
Amma ana bugu yanda kika san irin bacci na yayi tsayi ɗin nan.
Eh.
Na zo na buɗe hankali na a tashi, wa yake wurin? Kawai sai na ga ita ce. Na buɗewa ba a magana kawai ba ni guri in wuce.
Ta ce, in ce to ina za ki je?
Eh, ba me lafiya ta ki saurara ta, ba ni guri in wuce gurin ƴaƴana na zo. Ce to na kauce ta shige cikin gida. Tana zuwa ta sami ɗaya yaron a kwance an masa shimfiɗa a tsakar gida yana kwance, ɗaya kuma yana zaune yana wasan sa babban kenan. Kawai sai ta kama zage-zage. Don me za a yi wa ɗanta shimfiɗa a tsakar gida? Don me ba za a ɗauko masa katifa a shimfiɗa masa ya kwanta a kai ba? Don me kaza kaza?
A cikin gidan.
A cikin gida.
Tana neman rigima da wancan ɗaya mata.
Eh, ita amarya na ce mata shiga ɗaki ke zaman ki. Ba ruwanki da faɗan. Ita kuma na ce to tunda ba mutunci ne kawo ki ba fitan min daga gida. Ni kake kora? Na ce ba dole in kore ki ba, ai ba da ba ne.
Ka samu yanci ka manta katako.
Eh, na ce fice.
Da.
To da tana fita wallahi yadda kika san a ƙara wa rediyo volume haka ta ɗaga murya ta fara min ruwan asha a ƙofar gida, ga maƙwabta ga iyalina ga komai.
To. Inna lillahi.
Haka ta dinga eh ta dinga wallahi ta fi minti 30 tana min ruwan ashar a ƙofar gidana.
Aikin da ta saba dai ta ƙara ɗora.
Sai matan maƙwabta ne da abin yayi yawa suka fito suka rarrashe ta suka kama ta suka janye ta daga ƙofar gida.
Amma tana ta yi kai baka kula.
Tana ta yi. Washe gari kuma ta je ta ɗauko min ɗan sandan kotu Ta zo za a tafi da ni na karɓe mata 'ya'ya.
A'a.
Duk wannan abun bayan an rabu ake yin sa.
To.
Bayan haka na zo na yi masa da ya zo ɗan sandan kotun da ya zo na masa bayani, ya ce to shi daman gaskiya gashi gashi ba kotu ce ta turo shi ba. Shi ma alfarma yana aiki a kotu, ta ji ta gaya masa, ya ga yana da wani abu da zai iya yi. Amma tun da haka ne in yi haƙuri in ba ta ‘ya'yan kafin ta yi aure, lokacin ta kusa yin aure.
Wannan gidoga.
Haka ya ce. Na ce to shikenan, zan ba da ‘ya'ya amma a hannunka, ba ita zan ba. Idan na baka ‘ya'yana in ta yi aure ka dawo min da su, domin karo na biyu kenan tana zubar min da ‘ya'ya tana yin tafiyarta.
Ina take tafiya?
Gidansu.
Eh.
In ta zo, ai na gaya miki karan farko kwana 4 da rabuwar mu ta dawo min da babban, ta ce in ƙaramin ya isa yaye da to a karo na biyu kuma gaba ɗaya biyun ta zo ta zubar min da su ta tafiyarta.
Eh. Eh. Ta dawo ta zo, eh.
To muka yi haka da ita. Bayan mun yi wannan da ya karɓi yaran ya ba su suka tafi, dan lokacin da ita da babarta suka zo da kuma ƙanwata, bayan ya ba su sun tafi, sai da na wata 2 ban ƙara ganin yaran ba. Sai wata ran sai na je gidansu zan ga yaran. Ina zuwa, ita mahaifiyarta ita ta sa ƙanwarta ta fito ta ɗuɗɗura min ashar.
Mahaifiyarta kuma ta canza salo ita ma.
Wallahi. Eh to ai kin san ai ku mata ba ku da wayar canza layi.
Hai. Ba tabbas kenan, ai kana cewa ku mata. Ai ka san ba duka aka tara aka zama ɗaya ba.
Ai ni kun mun ba daɗi ne.
A to kuma maka to yanzu ba ka ce ka kuma samu daɗin ba. A ai shi ne, ai ba duka aka tara aka zama ɗaya ba, ya kamata dai kai mana adalci.
Gaskiya ne. To wallahi kin ga dai ai a bayan na yi adalci tunda nace mata nace ba zan zalunce ta ba, ta yi iya ƙoƙarin.
Eh, haka ne. Eh, to amma ta kake cewa mu mata.
Amma wallahi daga baya ita ma ya aka me aka ga mata me aka wallahi ita ta sa yarinyar kanwarta, wace yarinyar kaɗan ne ban haife ta ba.
Mahaifiyar ta shigo ta zage ka?
Wallahi ta fito kan layi na ina ƙofar gidan na zo ganin yaran.
Eh.
Wallahi
Kai dai ka sha zage-zage, ka ce da yana fitowa dai da ya maka riga hada su hula.
zage wallahi da duk jikina da duk jikina ƙari ne, da a ce zagi yana ƙari ba, wallahi da duk jikina shine.
To fa.
Wallahi haka muka to a lokacin wasu daga cikin makwabtanmu, to ni dai in yi ba daidai ba ne, to na zo na ce zan ɗau zan a bani yara zan gani.
To ko dai kai musu ba daidai ba. Ka zo ganin yara.
A wannan shine yi ba daidai ba, in dai shine to abin da nake kenan. Dan kin ga ban taka ma gidan ba, bare a ce na shiga gida na yi musu wani abu. A ƙofar gida na tsaya.
A ƙofar gida kai aiki.
Yauwa, na ce a kawo min yaran zan gansu. Ta fito ta ce babar ta bata nan, na ce mata ai na tura an ce tana nan. Ƙarshe ta ce to dole sai na bar ƙofar gidan ko kuma ta ci kaza kaza.
La ilaha illallah.
Daga nan ta hau zage zage. Na yunƙurin zan mare ta ma makwabta ƙwarai kuwa.
Mari?
A to zuciya tana da ƙashi ne?
Eh to haka dai gaskiya.
A'a, yarinyar da bata wuce in bulala da ita ba in dake bango, amma ita ta zo tana mun ashar, ba zan kai mata duka ba.
Tunda dai kana ganin ita. To.
To ƙarshe dai maƙwabcinsu ya bani shawara ya ce kaga ka yi haƙuri, su mata ne, idan kana son a bi ma haƙƙi ne ka je ka kai ƙara hizba ko wani guri da za a iya bi ma haƙƙi, amma kar ka biye musu. Wala haka na iya bi wannan kayan zagin da aka loda min ne tafiya ta.
Ka riƙo musu ƴan leda yaran da.
A'a, to ai damun ya za a yi uba ya zo ganin ‘ya'yansa ba zai zo musu da hasafi ba.
Eh, sai ba su karɓi ba ka tura ledar ba?
To, ai a lokacin tun azahar, tun bayan la'asar kaɗan na zo, yaron da na fara turawa ya yi kakar tasu magana, shi na ba wa abin da na zo da yaron ya kai, amma ba a saurare ni ba har dab da magariba.
Ganin yaran. Eh. Dab da magariba.
Wallahi dab da magariba.
Kana wannan zaman.
Ina zaune ina jiran saboda kar in ta fito, ya za a yi leda ta fito tun da ta shiga, ya za a yi ta fito?
Leda ta fito, ka tafi da leda ko tana ciki? Da ta shiga ba ta fito ba. Amma sai ta fito da zagi.
Eh, sai kuma sakamako mummuna ya biyo baya.
Wato nan zaman da baran da kai har magana.
Ƙwarai kuwa, wallahi har dab da magariba ina zaune ina jiran kar in tafi, ita a matsayinta na babba ta fito ta ce na kasa jiranta, na ki mutunta ta. Wannan shine tunanin da yake zuwan mun.
To wannan wani jira ne haka?
Wallahi kawai an ce mun na farko aka ce tana zuwa, aka jima aka jima na ƙara tura sai aka ce sallah take, aka jima na ƙara tura sai aka ce ta shiga ban ɗaki. Haka dai aka yi ta wani. To ni kuma tunanin kar in tafi a ce na ƙi na zo gurin sirkata na kasa jiranta.
Kai kuma a wannan lokacin ne ta fara wannan abin ta canja surkar taka ko tun a da?
Na ban girmama ta. Gaskiya ni a wannan lokacin na fara sanin ta canza.
Ka tabbatar da cewa ta ciwo aikin a zo a yi zagin?
Daga baya na tabbatar da haka, domin ita da bakinta daga baya, bayan abin ya faru, ita daga bakinta take ce mun ita ta turo yarinya ta zo ta abin nan ɗina.
Wato daga baya kai sai ta ce ita ta turo ta.
Eh, Ita ta faɗa da bakinta daga baya. To kin ga daga baya ni ma na san cewar ita ta turo ta. To amma kuma a lokacin, ai lokacin da yarinya tana zagi na, ita kuma ai tana cikin gida tana ji, tunda ita yarinya a ƙofar gidan take zage-zage, ni ma kuma ina ƙofar gidan, kuma ta san ni take zagi. Tunda tana kiran sunana tana zage-zage.
Tunda tana ji,
Eh.
Na gane.
To kin ga duk waɗannan abubuwan na mun farabu amma suke faruwa. To daga ƙarshe kusan abubuwan da suka ci gaba da faruwa shine, bayan mun yi wannan sai na je na kai Hizba, sai aka zo aka dawo da magana, aka daidaita tsakaninmu, aka nuna ma kowa laifinsa.
Laifinsa.
Sai na musu complain cewar yau wata na 2 kan na 3 ban ga yarana ba. Sai aka ce to in haƙuri tun da babbar sallah ta kusa, da babbar sallah sai in zo in ɗauke su, sai su je su yi sallah a gurina. Haka na haƙura. Babbar sallah ta yi, wannan babbar sallah fa da ta wuce. Babbar sallah ta yi, na zo tun ana saura kwana 14 sallah, sati 2. Na zo na sanar da baiwar Allah nan cewar to, kamar yadda muka magana a Hizba, zan zo zan ɗau yaran nan. Sallah ta rage saura sati 1, na ƙara tuna mata. Sallah ta rage saura kwana 4.
Lokacin ta yi aure ita?
Eh, ita ta yi aure, ita babar yaran.
Eh, wa kake tunawa wannan tunatarwa? Surukarka?
Eh, surukar ba, ita tunda lokacin 'ya'yan a hannunta suke.
To.
Sallah ta rage saura kwana 4, na zo da kaina na ce to zan ɗau yaran nan jibi in sallah ta rage saura kwana 2 kenan. Ranar da zan ɗau yaran na zo ya kai so 4 ba ta nan, tun safe nake zuwa har na zo da misalin 11 ban same ta ba, na dawo da azahar ban same ta ba, bayan la'asar na dawo. To na bayan la'asar ne da na zo sai na ce to da Allah a gaya mata in ta zo, na zo ɗaukar yara ne, idan da akwai wani shiri da ba a gama musu ba to a shirya su don tafiya zan da su. Na bar sallahu. To da magariba sai na dawo, sai aka ce ba ta nan. Kuma abin da nake zargi tana nan kawai ba ta son ta bani yaran ne. To sai na ce a bani yaran zan kai su aski. Da na kai su aski na dawo sai na ce musu to a gaya mata na zo ban same ta ba, amma zan tafi da yaran nan gobe na turo a karɓi kayansu. Sai na tafi da yara, washe gari sai aka gaya ma ita babar yaran, tana gidan mijinta. Sai aka gaya mata cewar na zo na ɗau yara. Kar ki so ki ga irin munanan maganganu da zage-zage da ta rubuto min a test.
Ta turo maka?
Yanzu zan iya tura miki wannan ɗin har yanzu dan na yi screenshot ɗinsa.
Yana nan ka
Ƙwarai ko yana nan evidence na aji. To bayan wannan ta faru, an mun wannan zage-zagen, kuma a take sai ta buga waya Hizba, saboda tana da wasu a Hizba, ta gaya musu cewar gashi gashi na zo na karya ka'idar da aka ɗora mu a kai, don haka mu Hizba su ɗan mataki a kaina. Yan Hizba suka kira ni kaza kaza, na ce musu gashi gashi abin da muka yi.
Duka
wannan saba ka'ida ne. Suka ce a'a. Na ce to abin da nake nan. Suka ce in zo, na ce wallahi ba zan zo ba, saboda zagin da ta min yanzu ya sa duk abin da za ku gaya min ba zan fahimce ku ba. Muka yi haka da su ta wuce. To abun ya yi kamar ya wuce. Kin ga dai duk fa bayan rabuwa ne.
Bayan rabuwa ne.
Yawwa, abin ya yi kamar ya wuce. Wallahi a ranar 19 ga watan Septemba ɗin nan da ya wuce, yaron ya fito ƙofar gida ɗiban ruwa. Da yake muna da burtsatse a ƙofar gida, zai ɗibi ruwa kawai sai muka neme shi muka rasa.
To.
Tun misalin 11 na safe ba mu ga yaron ba. Ranar Juma'a ne dama, 19 ga wata. Na je masallaci na dawo.
Yaro bai dawo ba. Ba botiki ruwan ma.
Babu buta ne ma ya fita da ita. Ba butar ruwan, ba yaron. Hankali na ya mugunta shi. Na fita na fara neman sa har 10 dare.
Ba labarin.
Ba labarinsa. Sai na je police station sai na report cewar yaro na ya bata. Suka ɗau bayanai na suka aji. Na ci gaba da nema duk inda ake kai yara ko duk inda in yaro ya bata ana iya samun sa a wannan gurin, a kakaf area mu sai da na kewaye, ban ga yaro ba.
Wallahi a wannan lokacin abinci sai da ya gagare ni in sa shi a bakin samu.
Ai dole, tunda baka san ina zaka samu.
Saboda tashin hankali, na shiga matsanancin tashin hankalin da in na kwanta bacci ma baya ziyarta idona saboda rashin yara. To haka na share tsawon kusan sati guda a cikin wannan tashin hankali.
A cikin wannan tashin hankali.
To kafin satin ya cika, sai na ce to, sai na tura yayata gidan ita sirkattawa, sai nake ce mata a je a tambaye ta ga halin da muke ciki, shin ba ta da alaƙa da ɓatan yaron nan kuwa?
A je a gano ma.
Buɗar bakinta sai ca te, ai wannan ma maganar banza ce, ya za a zo a ce mata yaro ya ɓata in ba sakaci irin nawa ba, ai sakaci na ne yasa, don haka a nemo mata jikanta.
To.
Duk inda za a yi a nemo shi. To kin san abin da zai baki mamaki? Wani shiri ne na asana a masifa.
Aka ƙulla wannan.
Eh, tunda ita ta zo ta ɗau yaron.
To.
To da muka je, sai da aka je gidanta sau uku ana lallaɓar ta in ta san inda yaron nan yake ta faɗa.
Ta ba da shi.
Sai a na uku sai na ce to ku gaya mata tun ranar da yaron nan ya ɓata fa na sanar da hukumar 'yan sanda. Don haka kar daga baya yaron nan ya fito da ta hannunku a zo a samu matsala.
Eh, ka sanar da su cewa ta ji hukuma.
To da ta ji haka sai ta ce wai ai yaron wai ai tsintar shi aka yana ta tsalle-tsalle, yayi dauɗa di yayi waye waye.
Eh.
Sai na ce to kenan tana da sanayya da inda yaron yake. Sai aka tambaye ta to wa ya tsince shi, bata faɗa ba. Ina aka kai shi, bata faɗa ba.
Kuma aka tsakanin unguwarka da nan da nisa ne?
Eh, babu nisa.
Da inda suke.
Babu nisa da inda suke.
To.
Yau dan a kafa ma ba wani lokaci zaki ɗauka ba, zaki ƙarasa.
Sai ka ƙarasa.
To lokacin da muka yi wannan maganar, da ta gaya mana wannan maganar kuma ta ƙi faɗa ina yaro yake, kwa ya ɗauke shi da sauransu.
Na.
Sai na je sai na koma wajen hukumar 'yan sanda na gaya musu cewa to yaron nan da na kawo cigiyarsa an gan shi, amma ba mu san waye gan shi ba, ba kuma mu san ina aka kai shi ba. Waye ya gaya muku an gan shi? Muka ce gata. Aka zo aka gayyace ta, aka je da ita police station.
Police station.
Da muka je, 'yan sanda suka tsara ta da tambaya, sai ta ce ita ce ta zo har ƙofar gidana ta ɗau yaron. Aka ce ina yake? Ta ce ta kai wa uwarsa. Aka ce to za a tuhume ta da laifin ta da hankali da nawa da na sauran mutane. Na ce ni ba zan ja kes da ita ba, babban buƙata ta ina yaro na yake kuma na sani. Don haka na haƙura da kes, a closing case. Wannan ya ce shi baturen 'yan sanda na gurin ya ce in ina son a karɓa min ‘ya'yana in je in shigar da ƙara kotu. Na ce ni ba zan iya shari'a da sirkaina ba.
Ka ƙyale su.
Na ce na haƙura. Amma abin da zai baki mamaki, kwana 2 da barin mu police station sai ga takardar sammaci daga kotu. Sun kawo min sammaci, amma zaman mu na farko na halarci kotu, su ba su halarta ba.
To fa.
To alƙali ya ce in tafi sai nan da wani lokaci da alƙali ya yanke. To a yanzu haka dai muna kotun, ba mu san ya za ta kaya ba, kuma ba mu san haƙiƙanin da'awarsu akan kai ni kotu ba. Don haka yanzu abin da nake jira sai sun zo kotu zan ji akan me suke ƙara, domin abin da suka rubuta kusan ba lallai ne ya zama shine da'awarsu ba, don ana yin haka da yawa.
Haka.
An je kotu a canza da'awa.
Na'am.
To yanzu dai shine abin da muke jira. Don haka muna buƙatar a samu a addu'a Allah Ubangiji ya ba wa mai gaskiya nasara. In su ne da gaskiya Allah ya ɗora su a kaina, in ni ne da gaskiya kuma Allah ya ɗora ni a kansu.
To.
Wannan shi ne.
Masu sauraro, kun ji wato badakalar take faruwa a cikin wannan labari. Da fatan Allah ya tabbatar mana da alkhairi, kuma mu ma duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. A madadin abokanan aiki Tijjani Abubakar Alfindiki da kuma Abba Ibrahim Lafazi, Baby Nice nake cewa ga wanda yake so shigo wannan shiri kai tsaye na Kaddara ko Ganganci domin ba da labarinsa, yakan iya tuntuɓa mu akan lambar waya 08165358751. Mu huta lafiya.